Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙawari Bayan Rai na marubuciya Hafsat Rano, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yanzu idan muka bi su, ba mu san lokacin da za su dawo ba. Kar ya Farhan ya dawo, Farida ta katse musu ƙoƙarin da suke na ganin su ma sun shiga mota. Shiru suka yi mata kamar ba za su yi magana ba. Sai daga ƙarshe Aman ta ce, "Mu je kawai, in ya dawo ai ba yanka mu zai yi ba." Amfani suka yi da shawararta suka shiga mota. Farida ce a gaba, sai su Aman a baya. Sanyin AC da wani daddaɗan kiɗa yana tashi har suka isa wajen. Agogon hannunsa ya kalla, sannan ya maida kallon shi kan Na'im da ke faman aiki da waya. Ya ce, "Lokaci ya yi, ya kamata mu wuce. Haba bros, ka ɗan ƙara musu ko da minti 30 ne mana. Ni ban san wannan saurin na menene kake yi ba, mu ma nan ɗin ai takura mu kai." Cilla mishi makullin motar ya ba tare da ya ce komai ba, ya tsallaka ɗaya ɓangaren ya tari keke napep ya shige. Masifaffe kawai, akan mace duk ya biya wani sauya. Ma ji ma gani ai in taurin kai zai kai ka. Na'im ya faɗa yana bin keke napep ɗin da kallo. Sai da ya gama zaman shi sannan ya wuce domin ɗauko su. Ba su dawo ba, hakan ya sa ya wuce inda ake fatin. Ya je ya ɗauko su. Su Ramatu ya fara ajiyewa a Hotoro, sannan suka wuce gida. Ƙoƙarin danne zuciyarta kawai take don ta san ba ƙaramin kewar su Ramatu za ta yi ba. Tun kafin su ƙarasa Hajiya ta gama gaya kowa ‘yar uwarsu za ta zo. Yaran gida wanda suke nan ba su tafi boarding school ba, murna kamar me. Ɗaki guda ta sa aka gyara a ɓangaren ta. Lokacin da suka isa kuwa, Hajiya ba ƙaramin murna ta yi ba, bakinta kamar ya yage don dariya. Ganin irin tarbar da Aman ta samu ya sa ta ji hankalinta ya kwanta. Matsalar ta ɗaya Farhan, tabbas ba za ta manta fuskar shi ba. Mutumin da ya kawo ta ya tafi ya bar ta ne. Ta ga yanayinsa sam baya sakin fuska. Amma duk da haka za ta yi ƙoƙarin tambayarsa me yasa ya tafi ya bar ta a airport maimakon ya faɗa mata inda za ta ga danginta. Wanka ta ta shirya cikin wata gown wadda Hajiya ta sa Farida ta fito mata da ita. Kasa fitowa ta har sai da Hajiya ta biyo sahu. Falo ta tasa ta gaba suka koma inda aka ajiye mata abinci kala-kala. Ba wani ɓata lokaci ta shiga ba a cikinta haƙƙinsa. Daga nesa ya tsaya yana ƙare mata kallo, daidai lokacin ita ma ta ɗago. Karab idanuwansa suka haɗu. A take ya gane ta, yarinyar da Muhsin ya haɗo su tare ne, amma kuma me take yi a gidansu? Ƙarasowa ya cikin falon yana kallon ta, gefen Hajiya ya zauna yana ƙoƙarin ɗaukar remote. "Kana canja min tasha zan make ka wallahi. Yanzu za a fara Daɗin Kowa," Hajiya ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace remote ɗin. Miƙa mata yayi yana murmushi. "Ni wallahi in kina faɗa mamaki kike bani. Mata kamar mai iskokai, yanzu ƙalau an jima ki birkice." "I, amma na fi wannan jemammiyar budurwar taka ko?" Hajiya ta faɗa tana ɓalla mishi harara. Haɗa girar sama da ta ƙasa yayi jin an ambaci sunan Nana. "Wace ce wannan?" ya nuna Aman da baki. "To uban 'yan rainin hankali, ku taho tare tun daga maɗacin amma ka ce min wace ce, to ban sani ba. Allah ya baki haƙuri," ya faɗa yana miƙewa. Kallo ɗaya sake yi wa Aman sannan ya sa kai ya fice. "Kar ki damu, ba haka yake ba. Faɗa suka yi da budurwarsa shine yake hucewa a kanmu." Girgiza kai kawai Aman ta yi ta miƙe don kai kayan abincin da ta ci zuwa kicin. Yana isa ɗaki ya ɗauki wayarsa, namban Muhsin yake ƙoƙarin kira, sai dai ya manta wanne ne ƙarshen kiran da suka yi da shi saboda ya goge wajen lambobin. Tsaki ya yana kallon message ɗin da aka yo masa, wanda ya san Nana ce tunda suka yi faɗa take yawan turo mishi message tunda ya daina ɗaukan kiranta. Duba tsari ya yi na tashin jiragai. Ya duba ya ga zai daɗe ai bai je ƙasa mai tsarki ba. Ɗaukan key ɗin motar sai kawai ya fice daga gidan. Na rasa ya zan yi da guy ɗin nan Hani. Yana da taurin kai sosai wallahi. Kalli kwata-kwata ya daina ɗaukan kirana, message ɗin ma da nake mai na san baya karantawa. Ban san me yasa yake yi min haka ba, ni koyaushe jira nake yi ya ɗaga wayata ko ya yi min magana. Amma ina jin ma ya yi blocking ɗin namba ta. Ai ni wallahi gaba ɗaya ma na rasa ya me zan ce. Wannan guy ɗin taurin kansa ya yi yawa sosai. Kalli fa yanda ya mana lokacin da muka je gidansu.
Ni kawai ina ganin ki share shi kawai. Ai ba zan iya ba ne, da zan iya da tuni na yi, ta bata amsa tana saukar da kafarta daga kan gadon. Bari na ƙara kiran lambar sa, in nayi sa'a sai ta shiga. Lalle kam iska na wahalar da mai kayan kara. Namiji kike ma haka Nana? Wannan ai zubar da kai ne. Kallon ƙofa suka yi gaba ɗaya, Momi ce tsaye tana musu kallon kun kyauta. Sun koyar da kan suka yi kamar wasu munafukai. Juyawa ta ta fice jin tsayuwar mota a harabar gidan. Affan ne ya shigo, gaba ɗaya ya yi wani iri da shi. Kallo ɗaya Momi ta yi masa ta san akwai matsala. Rike mishi hannu ta ta kai shi har cikin ɗakinsa. Ruwa ta ɗauko a cikin firij ta zuba mishi a kwaf. Akwai matsala ko Affan, ya na ganka haka? Akwai matsala babba Momi, abubuwa biyu ne suka faru. Ɗayan na farko na faɗi na farko akan maganar da muka yi, na biyu na ga Aman a wannan ƙauyen, amma kafin na je ta bar ƙauyen. Yanzu sai nan da sati 3 zan koma, wataƙila na samu adres ɗin inda ta koma. Ya salam, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Kar ka damu, duk inda take za mu ganta insha Allahu. Insha Allahu Momi. Kuma wallahi Momi, har kicibis muka yi da motarsu lokacin da za su bar garin. Da na san tana ciki ai ba zan bari motar ta tafi ba. Ba komai, kar ka damu. Insha Allahu za mu ganta. Bari na kawo maka abinci. Murmushi ya bayan ta fita yana jinjina kulawa irin ta Momi. Da daddare suna zaune gaba ɗaya a falo, wayar Nana ta fara ringing. Hani da ke gaban wayar tana ƙoƙarin sa tata a caji ta ce mata ana kiran ki a waya. Waye? Ta tambaya ba tare da ta damu ba. Namba ce kawai. Kawai ƙyale ta tunda namba ce. Tsaki Farhan ya ja yana ƙara kiran nambar, yana ƙudurcewa a ransa in ya kuma kira bata ɗaga ba zai bar wajen. Kiran na ƙara shigowa ta ɗauka tana yatsuna fuska. Mai hali baya fasa halinsa. Waye? Ta tambaya ba tare da sallama ba ko hello. Ki zo ki same ni a waje. Ina sauri, kar ki ɓata min lokaci. Yana kaiwa nan ya katse wayar. Jikinta har rawa yake. Fusge ɗan siririn mayafin da ke kan Hani ta yi hanyar waje da sauri. Ke, me ke damun ki haka, ina zaki? Momi ta tambaya tana mamakin irin wannan rawar jikin. La, na manta Momi, Farhan ne ya ce yana waje kuma ya ce sauri yake yi. Allah ya kyauta. Yanzu na namijin kike wannan rawar kafar? Wuce ki shigo da shi ciki. Ba inda zaki. Kuka ta saka ta fara magiya, don Allah Momi ta barta, wallahi tafiya zai yi. Ganin kamar Nana ba a hankalin da take bai sa Momi ta ce ta je. Da sauri ta fita, kafar nan sanye da takalmin Affan wanda bata san ya aka yi suka zo kafar ta ba. Ta cikin gilas ɗin motar yake kallon ta, ba laifi ta rame. At least ai ta ɗan koyi darasi na rayuwa. Sauke gilas ɗin yayi ba tare da ya fito ba, cikin rawar murya ta gaishe shi. Ina wuni, lafiya, ya amsa a taƙaice. Wasu tambayoyi zan miki, ina son sanin menene haɗin ki da yarinyar da kika sa aka sace. Sannan kuma ina son na tabbatar da ko kin shiri ne. Gabanta ne ya faɗi amma sai ta dake don shine kawai damarta ta ƙarshe. Cikin sarƙewar murya ta faɗa masa komai. Jinjina kansa kawai yake a ransa yana mamaki. Kenan kamar yadda uban yake haka ita ma 'yar take. Ya faɗa a fili yana kai hannunsa kan makullin motar. Katse shi tai da sauri ganin yana alamun tashin motar. Kar ki damu, ni na yafe miki, amma kar ki ƙara irin wannan abun. Sannan zan kira ki in na koma. Shine amsar da ya bata ya ja motarsa. Kamar an tsoma ta a ruwan kankara an ciro ta haka take ji. Ta fi minti 5 a wajen ta kasa shiga ciki. Farin ciki ne fal zuciyarta. Da ƙyar ta ja kafafuwanta wanda take jin sa a sake ta yi cikin gida. Fuskar nan kamar gonar auduga. Cikin falon ta koma ta zauna ba tare da ta yi magana ba. Kallon kallo ake tsakanin Momi da Hani. Ke Nana, me yake damun ki ne wai? Momi ta tambaya. Firgigit ta ɗago. Am, ba komai Momi. Sama ta wuce ta bar su baki buɗe suna kallon ta. Hani ce ta miƙe ta bi bayanta don jin ba'asi. A zaune ta tarar da ita gefen gado ta tallafe fuskarta tana murmushi tana kallon wayarta. Wai me ya faru ne? Hani ta tambaya tana zama a gefenta. Ki bari kawai. Farhan ya zo mun yi magana. Sannan kin san me? Ya ce komai ya wuce. Inye, kongora. Amma ɗan rainin wayo sai da ya gama wahalar da ke sannan zai dawo. Ni dai koma menene na ji tunda ya haƙura, kuma yanzu ina tsammanin kiransa ma. Tana rufe baki kuwa sai ga kiransa. Ba wani ɓata lokaci ta ɗaga.
Hani kawai kallonta take tana mamaki. Miƙewa ta ta fice daga ɗakin zuwa wajen Momi. Laya Affan, ashe kana nan? Ta tambaya tana kallon shi. Ina nan sister. Aiki ne na ɗan shiga busy shi yasa yanzu ma fita nake son yi. Ok, Allah ya kiyaye, sai ka dawo. Amin, ya amsa sannan ya wuce ta. Kallonsa take har ya fita tana raya wasu abubuwa game da shi. Aman ce zaune da Hajiya suna ɗan taɓa hira. Abba ne ya shigo yana gyara zaman babbar rigarsa, har ƙasa ya durƙusa ya gaishe da Hajiya, sannan Aman shi ma ta gaishe shi. Dafa kanta ya yi ya amsa mata yana sa mata albarka kamar yadda yake yi ma sauran yaran shi. Ana karatu ne Hajiya? Ya tambaya yana kallon biron da Hajiya ta riƙe da wata takarda, ita a lalle Larabci za ta koya. I wallahi yarinyar arziki ce nake so ta koya mini Larabci. Dan ka san ina so. Ba yanda ban yi da su Farida ba akan su koya min Turanci ni ma, amma suka ƙi. Yanzu gashi ai zan koyi Larabci, yaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba yaren Yahudawa ba. Kai Hajiya, amma da rigima kike. Yaushe aka yi hakan? Farida ta faɗa tana fitowa daga kicin. Ta ce ban sani ba, saboda kin ga abbanki ai kya ce yaushe aka yi hakan. Ja'ira kawai. Abba ne ya saurin hararar Farida sannan ya shiga bawa Hajiya haƙuri, wadda ta fitittike Farida raina mata hankali za ta yi. Aman na gefe tana dariya amma bata bari Hajiya ta gani ba. Da ƙyar Abba ya shawo kanta sannan ta haƙura. Fita ya yi, ita kuma suka ci gaba da ɗaukar darasi. Shigowa ya tarar da su suna cin abincin rana. Hajiya ta sa dambun kuskus a gaba tana ci tana mita. Ita ba irin wannan dambun ta saba ci ba. Abu garas-garas san bai dahu ba. Zama yana kallon Aman da ta sauke kanta ƙasa tana wasa da dambun dan ba wani so take ba. Farida ce ta gaishe shi, jin haka yasa ita ma ta gaishe shi. In kin gama ina son ganin ki, ya ambata yana jawo kula abincin ta gaban Hajiya. Uban me za ta yi maka? Hajiya ta tambaya tana ture plate ɗin daga gabanta. Rigima ba wani abun za ta yi min ba, kawai zan ɗan nuna mata wasu abubuwa ne game da gidan. Da yake sa ka aka ko ni ba na son shishshigi. Allah ya baki haƙuri matar. Dama dai ina son ta ji cewa ita ma 'yar gida ce kamar kowa, shi ya sa fa. Washe baki Hajiya ta yi, auto to yanzu na ji batu. Ita dai Aman kawai jinsu take, ita kanta tana son magana da shi. Miƙewa ta ta ajiye spoon ɗin ta hanyar kicin. Har kin yi me? Hajiya ta tambaya. Na ƙoshi, Hajiya ta bata amsa a taƙaice. Ɗan koridon wajen ya fita ta bi shi kanta a ƙasa tana wasa da hannunta. Sai da ya ƙare mata kallo sannan ya ce, ya aka yi daga lokacin da muka sauka a airport? Lokacin da muka sauka ban san inda zan yi ba. Baki san inda za ki ba, ya katse ta. Yi ban sani ba, ban san kowa a Najeriya ba. Duk a tunanina kai ne za ka haɗa ni da waɗanda na zo nema. Sai kuma na neme ka na rasa daga nan. Labarin yanda ta faɗa hannun Daddy da zamanta gidan da kuma zuwanta ƙauyen Maɗaci duk ta sanar da shi. Shiru yayi yana wasu tunani. Wannan labarin yayi daidai da wanda Nana ta sanar da shi. Lalle Aman ita ce yarinyar da Nana ta sa aka sace. To amma me yasa Muhassin bai faɗa mishi bata san inda za ta ba? Bata san inda za ta ba, har ma Abi da yake matsayin babba. Tambayoyin nan ne suka shiga yi masa yawo a kai. Menene haɗinki da Muhassin da gidansu? Ya tambaya. Gidan kakannina ne na wajen uwa, ta amsa masa tana kallon wani wajen. Kakanninki? Amma kuma suka turo ki ƙasar da baki sani ba? I, kakannina na zo nema na dangin babana. A take ya ayyana a ransa wataƙila wani abun ta yi da ya sa suka yi mata haka. Dama sau nawa yana ganin ta a hotel, har kuɗi ya ga an bata a gaban idon shi. Girgiza kai kawai yayi yana mamakin son zuciya na wasu matan. Juyawa ya ba tare da ya ce komai ba ya bar wajen. Sai da ya ƙara duba lambar Muhassin ko zai ganta cikin diary ɗinsa. Zama ya riƙe kansa. Yarinya a haka kamar ba ta da laifi, amma kuma tunda danginta za su iya mata haka, lalle su ma bata cancanci zama da su ba. Tsoronsa ma kar ta ɓata masa tarbiyyar ƙannensa. Na'im ne ya shigo yana duba wasu takardu. Ba wanda ya yi ma wani magana har ya gama ya fice zuwa ɓangaren Hajiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.